إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، ana nema ga musulmi da ya siffantu da wasu ɗabi'u wanda suna da yawa. Daga ciki guda biyu ne za mu yi magana a kan shi. Ya zo a cikin hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: man utiya hazzahu min ar-rifqi faqad utiya hazzahu min al-khairi, wa man hurrima hazzahu min ar-rifqi faqad hurrima hazzahu min al-khairi. A cikin wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: alaikum birrifqi fa inna ar-rifqa la yakuna fi shay'in illa zana wa la yunza'u min shay'in illa shana. A wata riwaya ta da bai yake cewa: idza habba Allahu ahla baitin adkhala alaihim ar-rifqa. Wannan hadisai gaba ɗayan su ingantattu ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin malaman da suka rawaito akwai Imamu Tabari, ya zo kuma a cikin littafin at-Targhib wa Tarhib wanda Albani ya inganta isnadan su gaba ɗaya. A taƙaice, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana muna umarni da mu zamanto masu tausasawa, shine rifq, clemence, indulgence, shi ake kira rifq, dogonan diya. Ana neman shi a cikin komi. Manzo Allah ya ce shi wannan tausasa wannan duk abin da aka same shi ciki to za ga abin yayi kyau, duk abin da babu shi ciki za ga abin yayi muni. A cikin wata ruwaya da yake cewa idan Allah yana son mutanen wani gida yakan sanya tausasawa a tsakankaninsu. Wannan tausasawa ta yi karamci a wani wuri, za ka ce amma babu ta gaba ɗaya, tare da cewa ana neman ta ga kowa a ɗaiɗaikun mutane, ana neman ta a cikin mujtama, ma'ana society da mutane suke rayuwa a ciki. Zai baka mamaki wani lokaci a tawayen da suke su ne masu karantar da addini, sai a rasa tausasawa cikin yadda ake isar da saƙo. Misali shine wani zai zo wajen yi nasiha ko wa'azi ko makamancin shi, to zai kausasa harshe sosai. Wani lokaci kamar kace da wuta da aljanna suna a hannun shi, alhali shi aikin shi shine isarwa. Duk ilimin shi, aikin shi ne ya isar, ya gaya mutane. Allah shi ne yake ganin damar ya sanya wannan saƙon ya isa ga wanda yake so ya isa. Allah ya shi ne ke da damar lankwasa zukatan bayi su ɗauki nasihar. A daidai lokacin da kake ma wani nasiha, duk irin abun da ya yi, duk laihin da kake gani ya yi, kahircin shi dai bai kai na Fir'auna ba ko? Duk yadda kake da ilimi da iya wa'azi, kai kuma ba kai ga Annabi Musa ba. Amma duk da wannan, wajen da Allah ya tura Musa wajen Fir'auna, sai ya ce mishi: faƙula lahu ƙaunar layyin, ku gaya mishi magana mai taushi. Allah a cikin ilimin shi ya san cewa hau Fir'auna ba zai yi imani ba.
Amma karantarwa ne ka cewa duk wanda zai isar da saƙo, ka bi abin cikin sauƙi. Baka da ikon lankwasa zukatan mutane, kai dai kana isarwa ne. Saboda haka ka je ka ɗauki abin cikin sauƙi, a dinga tausasawa a ciki. Wannan mataki ma na wa'anda suke ma su isar da saƙon kenan. Wannan rifqin nan, tausasawa, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana rasa ta a cikin fami'in mutane, fami da dama. Kuma a cikin hadisi gashi ya gayi karara, idan Allah yana son mutanen wani gida, sai ya sanya tausasawa a tsakankaninsu. Duk abubuwan da mutane suka sani wanda a da za ka ce kamar al'ada ce, wanda addini ya tabbatar da su, to suna ɗaiɗaicewa. Ya zamanto uwa ɗai uba ɗai, mutane ba su ga maciji, ciki guda suka hito, ba sa fahimtar juna, ubansu guda ne, ba sa fahimtar juna. Tsakanin miji da mata, idan babu tausasawa, rayuwar ba ta yin kyau. Wani lokaci sai abun mamaki, abun haushi, abun ɓacin rai, za ga bayan an shekara 20 da wani abu ana tare da ɗiya ma, mai yiwa har da jikoki, kuma sai ka ji an ce an rabu. Me ke kawo wannan? Wadda ka yi haƙuri shekara 20, ko wanda kika yi haƙuri da shi shekara 20, sai yanzu ne kuma za a cewa haƙuri ya kai ƙarshe. Me yake kawo shi? Rishin wancan a rifƙin nan. Ba ma baiwa juna uzuri, babu tausasawa a cikin tahiyarmu. Idan babu shi kuma, to sai al'amari ya lalace, kamar yadda manzo Allah ya ce idan aka cire tausasawa a cikin komi, za ga abun yayi muni. Abu zai baka mamaki idan ka je a wuraren shari'a da sauransu, ga wanda ka ga wayanda suke sun hito ciki guda, uwa suka hada ko uba suka hada, ko ma uwa ɗaya uba ɗaya, game da abun duniya suna cin junansu. Har wani yake cewa idan kana son ka ga soyayya 'yan uwa, to sai an je wajen rabon gado. Kuma abun mamaki shine abun nan da kuke faɗa a kan shi, kuke ƙoƙarin ko rabu a kan shi, wanda ya tara ya tafi ya bar shi. Ma'ana ku da ya bar ma, wata rana za ku bar shi ɗin, tunda shi ya yi ƙoƙarin tara, amma bai hana mishi ta ya bar shi ba. Kuɗin da ya bar ma, a dalilin shi kuma ga kuna cin juna. Me ke kawo wannan? Ba arrifq inda ake nema gare mu. Idan muna son rayuwar mu ta inganta, dole wannan sifa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da ita, domin doka ce, cewa ya alaikum birrifqi, lalle ina horon ku ku zamanto masu tausasawa a cikin komi. Dole sai ta dawo a cikin zamantakewar mu ta mu musulmi. Dole sai wayanda suke sama suna tausayin wayanda suke ƙasa. Wannan zai sa wayanda ke ƙasa su girmama wayanda ke sama, sai zamanto rayuwar ta yi daɗi. Amma muna musulmi muna cin juna, wa da ƙane, miji da mata, 'yan gida guda, 'yan uwan juna, makamanci wannan, ana cin juna, babu tausasawa da ake nema. Saboda haka musulunci mu yana da tasgaro, sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin, fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، sifa ta biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a cikin hadisi, wani sahabi yake gaya ma cewa inna fika la khaslatayn yuhibbuhum Allah ta'ala. Ka sani kana da wasu ɗabi'u guda biyu, Allah Maɗaukaki yana son wayannan ɗabi'u. Su ne mi? Al'anatu wal hilm. Kai mutum ne wanda yake da tsari a cikin rayuwar shi, yana bin abubuwa ne daki-daki. Sannan mutum ne mai juriya a cikin abubuwan da duk ya sama gaba. Wannan al'anatu a kan shi muke magana. Mai yawan lokaci idan ka kalli rayuwarmu, musamman ma mu musulmi, to muna rayuwa ne tsakanin abin da 'yan boko ke cewa procrastination da improvising. Babu tsari a cikin rayuwarmu. Kuma mu muna musulmi, ko dai kana ɓangaren harko shine tasawuf, Abin da ya kamata ka yi a yau, sai ka jinkirta shi zuwa gobe. Shine procrastination, shine tasawuf. Kana kullum abin da yake yanzu a gabanka sai ka ƙara shi gaba, kamar ka mallaki gaban. Kamar da za a tambaye ka kana da tabbas za ka yi gobe, sai ka ce eh, wanda abu ne wanda baka da tabbas a kan shi. Ko kuma muna rayuwa ne cikin rishin tsari in ta yadda za ka ga mutum, misali a ce rana kaza, sai ce a shi duk lokacin da aka tashi shi bai da komi kawai. Kana musulmi kun baka da tsari a rayuwarka, kana zamna a shi duk lokacin da aka zo, in wata tahiya ce, duk lokacin da aka tashi ma ba sai an gaya mishi ba, dan da an zo daman shi a shirye ne yake, dan ba wani abu da yake yi. Mutane sukan gaye shi a cikin magungunan su na yau da kullum, kuma sai abin ya baka mamaki. Wasu mutane za gani ma masana ne, ko dai a ilimi na duniya ko makamanci wannan dai, amma sai ya ce maka rana kaza, rana kaza, non, j'ai un creux, je n'ai rien quoi. A'a, musulmi bai da wani lokaci da zai ci bai yin komi, sai dai yakan hidda lokacin shi ya ba mu wani saboda wata buƙata tashi. Amma in za a same ka a ce kana da wata ratan lokaci wanda baka da komi a ciki, to lalle ka fara kuka kuma kana cizon hannu. Suka ce alfaragu qatilun lin nafs, in lam taqtulhu yaqtulka. Rata ta wanga lokaci to matsayin takobi ne, ko dai ka kashe shi ko shi ya kashe ka. Allah ya karantar da mu bin abubuwa bisa tsari daki-daki. Yana daga cikin iko na Allah wanda sammai da ƙasai idan ya ga dama sai ya halicce su kamar yadda ya halicci abubuwa da dama, shine da wannan kalmar kawai, kun fayakun. Allah ya ce abu ya kasance, sai ya kasance take. Amma sai ya karantar da mu cewa ya halicci ƙasa cikin kwana 4, ya halicci sama cikin kwana 2. Me yasa ya ɗauki wajen kwanaki 6 kenan yana halitta samai da ƙasai? Alhali yana iya kawai ce kasance, saman da ƙasan guda bakwai gaba ɗaya duk su kasance. A dan a koya muna lalle ka zamanto mai tsari a rayuwarka. Dole ne ya zamanto kana da priority a cikin rayuwa. Menene ka sama gaba? Menene mataki na harko? Sannan me ke bin shi? Sannan me ke bin shi? A nan ga an samu gibi mai yawa a cikin duniyar musulmi, a ɗaukacinsu kenan, a ɗaiɗaikun musulmi gaba ɗaya, kusan kowa za ka diba ana an samu wannan tasgaro a cikin shi. Daga ciki, lalle kai musulmi ba abin da ke da muhimmanci gare ka shine kiyaye addininka. Kamar yadda Imam Malik yake cewa addinu rasul mal fastamsik bihi. Addini da kake gani shine ginshiƙin rayuwa, shine gaba ɗayan tsorolon dukiyar da duk zaka iya mallaka, addini ya shi. Amma tambayar ita ce, tsakani da Allah, lokacin da muke baiwa rayuwa daidai yake da wanda muke baiwa addini? Yadda muke fafutuka tashi ka faɗin da muke yi wajen neman duniya, haka muke yi wajen neman lahira? To kenan ba mu da tsari kenan, dan ba mu san menene priority mu ba. Priority mu shine wannan ɗaya addinin, shine tsare imanin mu. Duk irin wani hali da za mu shiga, juyin juya hali na rayuwa, ƙoƙarin da muke yi shine kai imanin mu ya taɓu, kada mu faɗa cikin fitina. Fitina in a nan ana nufin shirka. Har ma ana so ka dinga ma yin addu'a, ya Allah, da in samu kaina cikin shirka, Allah ƙara ka karɓi rayuwata. Amma duk faɗi tashin da muke yi mu a rayuwar ne muke yi, a cikinta sai mu rasa addini. Kaga ba mu san menene priority na rayuwar mu ba. Dai lokacin da muke bayarwa don gina duniyar mu, inda muna ba da rabin shi wajen gina lahirar mu, da an samu canji da dama. Zan ɗauko wani abu wanda yake kamar shine actuality gare mu. 'Yan watannin ga kana ganin masha Allah yadda mutane suka tashi haikan ana ta mobilisation neman incin kai ko incin kai dai a duniya dai ne ko. Amma irin wannan mobilisation inda mun yi ta lokacin da aka taba addini, Da wallahi tallahi Allah ya kawo mana canji a rayuwa. Nasarun da dai muke cewa ba mu so, daidai ne, ba ma son su, amma ba ma son su ne mu a duniyanmu, suna taɓa lahiranmu, suna taɓa addini mu, kun ba mu cewa komi. In za ka shiga cikin rezo su za ga iri yadda misali ake caccaka shugaban horon shi, daidai ne, ba hana ka aka yi ba, amma kana caccaka shi ne akan mi? Akan duniya. Amma ya zagi addinin ka, wannan bai bata maka rai ba. To kuma ina imani yake? Cin mutuncin annabi aka yi, ya ce ba laihi, en France on a le droit de blasphémer. Wayan gade da suke tashi tun daga malamai har yaku bayan mutane suna yin mobilisation ana walkunutu, ba su yi mishi a wancan lokaci ba, amma manzo Allah ya taba imanin mu, ya taba. Amma wannan ba matsalar mu ba ne. Amma yanzu da yake duniyar mu ce, to muna shirya kai mu ba da rayuwar mu akan shi. Ya lalasaf, akwai ba abun mamaki ƙwarai a ciki. Muna neman duniya ido ruhe, mun manta da lahira, tare da cewa kun muna da ilimi na yaƙini, ba shakka ko ka so ko baka so ba, ko ka shirya ko baka shirya ba, dai wata rana mutuwa za ta kwankwasa maka ƙofa. Wannan a mujtama in mu kenan, ma'ana a rayuwa ta society, abubuwan suna da dama wanda lokaci ba zai bayar ba. A ɗaiɗaikun mutane, idan za ka karance su, za ga wani bai san menene priority in shi ba. Wata matsala da cikin matsaloli wanda mahi yawan lokaci yana damuna idan ina kallon wannan, za ga misali mutum ma'aikaci ne, in an kalle shi yana da shekara wajen 55, 56. Kaga dai inda aikin gwamnati ne yake yi dai ya kusa dai kai ritaya ko. Masha Allah, yana da yaro shidda, bakwai. A shekaru 56 nan ko 60, maimakon priority in shi shine ya himmantu wajen tarbiyyar yaran, ƙoƙari yake je ya ƙara armi. Ba a ganin wannan da dama, mana bai san priority in shi ba. Ba za ka iya haɗe mai takka ba, ai ka kai wani wuri inda yanzu shikenan kai sai dai ka yi sacrifice kanka ko da wasu su rayu. Duk yana nuna maka rishin ba mu da abin da manzo Allah yake siffanta wannan sahabi da shi, shine al'ana. Alhali tsari, bin abu, tsarawa, wanga shine priority absolute, sannan kaza ke bi mishi. Manzo Allah ya ce at-ta'anni min Allah, daga Allah ne. Allah ne ya koyar da mu wannan. Akwai wani lokaci da za ka samu kanka a cikin rayuwa, kada ka yi tunanin jin daɗi naka. A'a, kai ka zo ne don ka yi sakirifiyan kanka don wasu su rayu ta dalilinka. Idan baka fahimci wannan ba, to rayuwa za ta zo maka da kuskure, za ta zo maka da ɗarmu da wanda yake takun saƙa ne, wanda ka hita daga wannan ka faɗa wannan. Lalle mu zamanto masu tsagi a cikin rayuwarmu, mu san menene ke da mahimmanci, sannan me ke biyo shi wajen mahimmanci, sannan me ke biyo shi wajen mahimmanci. Da wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, shekara 23 yayi, amma shekaru 10 na farko gaba ɗaya aka ɗauke su kawai ana karantar da mutane tauhidi ne. A lokacin musulmi ne, masu imani ne, amma ba su san menene sallah ba, balle azumi, balle zakka, balle haji. Wanda ya rasu daga cikinsu a wancan lokacin da aljanna ne, ko shakka babu. Amma menene abin da yake da priority? Shine tauhidin, shine kyawun aƙida, kyawun imani. Abdurrahman Akhdar a cikin littafin shi abin da yake cewa awwal ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi. Abu na farko da yake a kanka wanda yake mafi wajibin wajibi shine ka inganta imaninka. Amma a wajen kare abin da za ka ɗauka kamar intérêt ne na duniya, sai mu yi watsi da imaninmu. Akwai sauran lokaci, muna iya mu gyara. Allah ya sa mu gyara ɗin. Allah ka ji tausayin mu, Allah gafarta mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ka sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وصلنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أهل الثناء والمجد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، أنت المستعان وعليك البلاغ. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.